Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wai me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data
duniya ce.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa safanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku download ɗin manhajar Data Cheapest.
Data Cheapest. Ma Tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Kai daɗe, anya kai ne kuwa?
Ƙwarai da gaske ni ne. Bintu?
Na?
Shi wannan ɗin wane ne shi na ga yanayin ku ya canza?
Abdul kenan. Maji daɗin Yarima Bello, shi zai auri Halima insha Allah.
Oh. It's alright.
Ah, amma me yake faruwa ne? Ya naga Sultan ne mama a cikin gidan nan.
Ka manta na gaya maka cewa shi ne ya cece mu a lokacin da muke hanyar dawowa nan Alƙaleri?
To shikenan dan ya cece ku sai zuwa har cikin gidan nan? Ai Sultan ya wuce haka. Ina 'yan sandan, ina dogarawan, ina fadawan. An yaran kai daɗe kai ne kuwa?
It's alright. Ah, ya zama lalle ya zama tilas Abdul ya san me ake ciki. Saboda na tabbata ko ba komai idan ya bar nan ya koma Gusa, dole zai sanar da cewa ya ganna a nan. Na tabbata in dai kai masoyin Yarima Bello ne, dole za ka ba da goyon baya a cikin wannan ƙuduri da muke da niyyar yi.
Wai me yake faruwa ne? Me kuke so na sani ne?
Ni fa ina ganin ba wani abu bane Abdul. Allah ne fa ya haɗa su, kuma ya sanya soyayya a tsakaninsu. Ni ban ga abin da zai hana wannan auren ba.
Haba Halima, shine fa zai auri Gimbiya Fa'iza nan da sati guda.
To sai me? Ai sun taɓa haɗa gida da Fa'iza. Ba wani baƙon abu bane. Haka ƙaddararsu take. Haka Allah ya ƙadarta su zauna a inuwa ɗaya a ƙarƙashin miji guda. Kada ka manta, wataƙila akwai hikimar da Allah yake nufi da hakan.
Ranka ya daɗe, ba zan taɓa yadda da wannan al'amarin ba.
Idan kuwa haka ne, to ka tabbata cewa kai ba masoyin Yarima Bello ba ne.
Ai duk duniya bayan Sarki Suleimanu ni ne masoyin Yarima Bello na biyu.
Idan kuwa haka ne, to menene damuwarka da auren? So ba ka san ran Fa'iza ya ɓaci kenan? Wanda ta zubar da cikin Bintu? Wanda ubansa shine mai gidanka Yarima Bello? So ashe duka yunƙurin da ita Fa'iza ta yi domin ta kashe Bintu da Halima bai dame ka ba kenan?
Kana nufin auren Fa'iza da Bintu shiri ne? Kana so ka wulaƙanta Fa'iza ne ta hanyar auren Bintu? Kenan duk cikinsu ba wacce kake so?
Abdul, wai yaya haka ne?
Ƙyale shi Halima. Ina so ka sani, ina son Bintu, ina son ta kuma tsakani da Allah. Insha Allah kuma babu abin da zai raba ni da ita.
Fa'iza kuma fa?
So kake na riƙe ta tsakani da Allah kenan?
Ashe dai kenan haɗin kan da aka yi tsakanin Yamama da Gusa duk ba na gaske ba ne.
Za a zauna lafiya lau tsakanin Gusa da Yamama. Sannan ita Fa'izan za ta gane Allah ba azzalumin kowa ba ne. Sannan kuma kai idan har da gaske kai masoyin Yarima Bello ne kamar yadda kake faɗa, to dole za ka so wannan shirin.
Har abada ni ba zan goyi bayan wannan shirin ba. Yarima Bello ya auri mata har biyu, sannan ka zagaye ka aure su bayan ya sake su? Ni Abdul Maji daɗin Yarima Bello na yadda Sultan na Yamama ya auri matan da Yarima ya rabu da su? Wallahi ba zan taɓa goyon bayan wannan abun ba, ko me ko za a bani. Halima, ga tsaraban da na kawo miki nan, ni zan koma Gusa.
Abdul, ka tsaya ka fahimci batun nan sosai don Allah.
Babu abin da zan fahimta, ba zan taɓa ba da haɗin kai akan wannan maganan ba. Haba Bintu, Yarima zai dawo. Ki jira shi mana. Bintu, bai kamata ki auri wani mutum ba, ko ba Sultan ba. Ki tuna irin so da sadaukarwar da Yarima ya yi a kanki. Bintu, idan labari ya iske Yarima kin aure Sultan, wallahi hankalin shi ba ƙaramin tashi zai yi ba.
Kai, Abdul, Bello ya daɗe da yafe Bintu ai. Saboda da yana son ta, da dole zai aiko mata saƙo a cikin watanni 4, 5. Abin da nake so da kai, ka tsaya da ni da kai mu fahimci juna. Da Gusa da Yamama duk an zama guda. Idan ka bani haɗin kai, zan baka goyon baya 100% da duk abin da kake so.
Ba zan taɓa ba wa kowa haɗin kai ba a wannan duniyar sai Yarima Bello. Ko ɗan uwan shi Mu'azzam ba zan taɓa ba shi haɗin kan da na ba mai Yarima Bello ba. Balle kai jinin Sarki Abdulaziz.
All right. Soyayya kenan. Me yasa a yi maka duk abin da aka ga dama? Wai yau ni ne, ni Sultan, wani wai maji daɗin Yarima Bello, ni ne zai tsaya na musayan yawu da ni. Bintu, Bintu, ina son ki. Na so ki saka wannan a cikin ranki. Zan iya haƙura da duk abin da zan iya gani a kanki saboda soyayyar da nake miki.
Ranka ya daɗe. A yanzu abin da za ka fi damuwa da shi shine idan ma shiri ne ya riga ya wargaje. Saboda idan har Fa'iza da Fulani suka ji cewa kana zuwa wurina, ba abin da zai sa su amince da auren nan.
Na sani Bintu, amma ina so ki sani ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba, ko da suna so ko ba sa so. Don wallahi na gwammaci in haƙura da Fa'iza akan na rasa ki.
Wallahi ko yanzu Fa'iza ta ji zaka auri Bintu, baƙin ciki zai iya kashe ta.
It's alright. Insha Allahu ma za su zauna gida guda a ƙarƙashin inuwa guda a gurin miji ɗaya. Abin da nake so da ke kawai, ki yarda da ni Bintu, ba za ki yi taɓa yin da na sani akan aurena ba.
Allah ya taimake ka.
Amin Tafida.
Allah ya ja zamani.
Tafida, bai kamata ka riƙa min irin wannan dukawar ko da za ka gaida ni. Yanzu fa ya kamata ka gane cewa fa matsayinka a gurina ba irin na da ba ne.
Ranka ya daɗe. Allah ya ja zamaninka. Matsayina na bafadanka har yanzu yana gaba da matsayina na sirikinka. Sirikin ma da bai gama kammala ba. Ranka ya daɗe. Ko a ina ne dole in duka maka a matsayina na bafadanka.
Na ce dai ba wanda ya ga shigowar mu cikin gidan nan ko?
Ranka ya daɗe. Ba wanda ya gani sai mutum ɗaya. Shi kuma sanda muka taho ta sunkuya tana cikin mota ya ɗauka ni kaɗai ne, sai muka shigo a cikin sirri.
Shikenan Tafida, ka je insha Allah ba za mu wuce 30 minutes ba.
Ranka ya daɗe, wallahi inda na yadda da kai, na san kai ba maci amana ba ne kuma ba mayaudari ba ne ranka daɗe, in ma kwana za ku yi ranka daɗe wallahi ba ni da matsala don na san waliyi ne kai. Ba taɓa samun ka da laifi ba, ba kuma zan zarge ka ba.
Ba komai Tafida.
Badariya, dan Allah dan annabi ranka daɗe sai ka ɗan toshe mana kunne, faɗa manya ne. Kin ji dai abin da na gaya miki, murya mai daɗi mai jan hankali, ki ta tausasa murya, kin san manya. Yarima ne fa mai riƙon gadon gusa kuma mai sarautar gusa kuma ɗan sarki, babban ɗan sarki. Ranki daɗe, Allah ya ja zamaninki. Yawwa. Ranka daɗe, a barka lafiya.
Tafiya.
Gidan sarauta.
Madariyatul Madani.
Allah ya ja zamananka.
Madariyatul Madani.
Kai ma sunan da baba yake kirana da shi, shi zaka dinga kirana da shi?
To ai sunan ne yayi daɗi. Kin ga ya kamata a ce ni ma na kira ki da shi ko?
Haka ne.
Ki saki jikinki fa ki zauna da kyau fa. Madariyatul Madani. Wato a yanzu yadda mama kawai nake nema, kuma na san insha Allah in har na matsa mata za ta yadda.
Idan ka amince min, ina so in je in gaida ita. Wataƙila hakan zai sa ta amince mana.
Idan kika je kika gaida mama, hakan ba zai taɓa sawa ta amince da ke ba. Kawai dai ki bari akwai maganganun da zan faɗa mata. Ni na san insha Allah komai zai tabbata.
To Allah ya sa haka. Amma ina so mama ta san idan ka auri wata ba ni ba, wallahi zan iya rasa raina.
Wato Badariya, wannan abin da kike faɗa ko Ko kaɗan ba zai sa mama ta amince ba. Ke dai kawai abin da nake so shine ki bar min komai a hannuna.
Batun mai martaba fa?
Shi ma ba wata damuwa. Da ya san halin da ake ciki, in Allah yadda komai zai wuce. Kar ki faɗa mu fa. Amma dai a yanzu ba na so in faɗa. Kawai dai yanzu abin da ya rage mana shine izinin mama nake jira.
Insha Allah hakan ba zai zama laifi ba. Za mu ci gaba da addu'a. Insha Allah da yaddarsa za mu yi aure.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Wata, ta shirya da komawar kanan da Allah.
A'a, da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Oh, Country yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shi ne sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kai ku shi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Mom.
Country yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jiki duk madara ba?
Masoya, na mun sabu mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country yogurt, ka ce baka san inda za ka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan kokon. Wallahi ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfadidi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Yawwa, kana ji na? Motar Honda ce 16. 16 ne ko 13 ne? Ita da zaka ga ash color haka da tinted. Yawwa, fine, very good.
Ai wallahi kowa sai ya ji wannan magana. Ko da kuwa hakan zai sa in rasa Halima. Wallahi kowa sai ya ji wannan maganar. Ha. Amma wannan ma ai ba maganar waya ba ce. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bude, buɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bude mana ko sai mun cinna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bude na ce ma.
Bude ta. Inna lillahi. Dan Allah me na muku? Suwaye ku me na muku? Dan Allah ina za ku kai ni?
Ka rufe mana baki kar mu shaƙa ma abin da zai ɗauke ma hankali yanzu a nan wajen.
Dan Allah kar ku shaƙa mun komai. Idan kidnapping ɗina kuka yi, a kira ƴan uwana, ko me kuke buƙata za su ba ku.
Har ka damu, an riga an biya mu kuɗin fansanka tun da jimawa.
A biya kuɗin fansana? Waye biya ku? Kenan an riga an sai da ni kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan jama'a! Ina ko kawo ni ne? Me na muku ne? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ranka ya daɗe. Dan Allah kai min rai. Dan Allah ranka ya daɗe ka min rai. Kar ka cutar da ni ranka ya daɗe. Dan Allah kar ka kashe ni. Ka mun afuwa dan Allah ranka ya daɗe.
Kai, shiru dan uwarka. Maji daɗi ko? Maji daɗin Abdul Maji Daɗi. It's alright. Maji daɗi, ai ba na kashe mutum ne ai. Duk abin da mutum zai mun ba na taɓa kisa. Sai dai kawai idan ka nemi ka shiga gonata, to ko ɗan uban waye kai sai na taka ma birki. Kai, waye da waye ka gaya ma cewa ka ganni tare da Binta a Alƙaleri?
Ranka ya daɗe, ban gaya ma kowa ba wallahi. Ban san kowa ma Alƙaleri ba. Kuma ban ƙarasa Gusa ba aka kama ni wallahi.
Da.
Waye kai waya?
Ban yi waya da kowa ba wallahi ranka ya daɗe. Wallahi ban yi waya da kowa ba.
Ina wayar ka? Ina wayar shi take?
Ina tana.
Me password ɗin?
081 333.
Hey, hey, you are right. Your last dial call was 2 hours ago. Haka. Lallai ba wanda kai waya da shi. Maji daɗi.
Ranka ya daɗe.
Za mu zauna tare da kai a nan. Za ka ci abinci, ka ƙoshi, ka yi wanka, ka huta. Akwai kayan kallo, ka yi kallo hankalinka a kwance har zuwa lokacin da za ka fita a nan gurin ko?
Ranka ya daɗe, to har yaushe kenan?
Sai ranar da na auri Bintu da Fa'iza.
Ranka ya daɗe, idan wannan ne ko yanzu wallahi ka aure ta. Wallahi ba wanda zai ji wannan magana ranka ya daɗe. Dan Allah kai mun rai ranka ya daɗe. Kai mun rai ranka ya daɗe.
Masha Allah. Kayan kuma sun yi kyau.
So gaba ɗayansu da kika gani an yi odansu kuma ana sa ran gobe za su ƙaraso duka insha Allah.
Masha Allah.
So duk da dai cewa na san ba lalle ne su burge ki ba, tunda babu wani kalan wasu gwalagwalai da wasu tufafi da baki taɓa amfani da su ba.
Za ta iya yiwuwa kuma a kawo sababbin shigowa waɗanda zai iya burge ni ai.
It's alright. To amma ai babu wani abu da za a kawo wani sabo wanda kuɗinki ba zai iya saya ba. Babu shi.
Allah ya taimake ka, ai ka fi ni kuɗi.
Wani ni in fi ki kuɗi? Ke fa 'yar sarkin Gusa ce, ni ko ɗan sarkin Yamama. Nesa ba kusa ba, ai Gusa sun fi Yamama kuɗi. Well, ni zan iya cewa ni ina da cikakken iko da dukkan taskoki na mahaifina, wanda ko nawa ne ina iya ɗauka in kashe ba tare da ya tambaye ni ba. Hasali ma ina iya cewa na ma fi shi iko da dukkan taskokin.
To ka gani. Ni kuma sai na tambaya ake bani.
It's alright. Ina labarin Yarima Bello kuwa?
Dan Allah ka daina mun magana wannan lusarin. Yanzu ba ta tashi muke ba. Kana nan gabana, wa ke maganar Yarima Bello? Ga Sultan ɗan gidan Sarki Abdulaziz na Yamama. Ai ba a maganar Yarima Bello.
Kai, wato abin da yake bani mamaki shine yadda kika tsane shi tsanan har ya kai ga wannan mataki. Abin yana bani mamaki.
Abin da ya mun ne ba zan taɓa mantawa. Ba zan taɓa manta irin wulaƙancin da ya mun ta irin ciwon da ya fama mun har yanzu ya ƙi warkewa a raina.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Wulaƙancin da Yarima ya mun har yanzu na kasa warkewa. Duk da na rama wani abu, amma har yanzu ina ji ban warke ba.
Oh, so a kan shi kuma kika rama?
A'a, ba a kansa ba. A kan wacce ya min wulaƙancin domin ta. Ai shi gwara ka taɓa shi da ka taɓa wannan yarinyar Bintu.
Bintu? Wace ce kuma Bintu?
Wata matsiyaciyar yarinya ce. 'Yar talaka, 'yar matsiyata, 'yar mai gadi. Mai gadin ma mai farar ƙafa wanda ya je ya auro irinsa mai farar ƙafa.
To, a'a. Okay. Kada dai a ce wancan yarinyar da ƙanin shi ya aura, ya kashe auren da ke tsakanin ita da ƙanin shi, shi kuma ya zago ya aure ta. Ita ce ko?
Eh, ita dai. Ai ba a taɓa yin yarinya da ta shigo mana da bala'i da masifa da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali irin ta ba. A kanta ne ma fa mai martaba ya kwanta wannan rashin lafiyar.
A'a. It's all right. Amma aikin ce mun kira ma ko?
Ban yi komai ba tukunna. Duk da dai, amma dai bana so ka ɗauke ni muguwa ranka ya daɗe.
A'a. Ya za in ce miki muguwa, ai an zalunce ki ne ai.
Wato a yanzu abin da nake ji, da za a kawo min Bintu a kwantar min da ita a gabana. A kawo min wuƙa.
Da za ki dirza mata ko?
Zan rufe ido na dirza mata. Saboda ta cutar da ni, ta cutar da iyayena. Ta gabaki ɗaya ta wargaza lissafin gidan nan duka.
It's alright. Amma ya kamata ki yi haƙuri ki yafe mata ai.
Har abada. Har abadan abadina ba zan taɓa yafe mata ba. Oh, ranka ya daɗe. Tun ɗazu muna ta fira. Ga abinci nan.
To, a ƙoshe nake dai gaskiya.
Babu wannan magana.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal, ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Tun shekaran jiya fa.
Ni ma tun shekaran jiya rabona da ganin shi. Na kira wayarsa har na gaji ban samu ba.
Amma Jazuli, ka san me nake tunani kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Ko kuma kawai manta da maji daɗi, manta da labarinsa.
Ta yaya za ka ce na manta da shi? Ɗan uwanmu, abokinmu ya ɓace ba mu gan shi ba ka ce na manta da shi.
Jazuli, ni fa a ganina Maji Daɗi yana tare da Yarima.
Na yarda da kai. Lallai ta shi ya kira shi, yanzu haka suna tare.
Ka gani? Da garkuwa aka yi da shi, da yanzu an kira mu a waya.
Tabbas na yarda. To in dai haka ne, sai dai mu ce Allah ya da su lafiya.
Ko kuma mu yi fatan mu ma a kira mu domin mu je mu riske su a can.
To Allah ya sa suna cikin abinci.
Amin summa amin.
Ranka ya daɗe, idan Allah ya kai mu ranar Asabar, za a ɗaura auren Fa'iza da ita da Sultan na Yamma.
Yanzu me na gaya masa maganganu? Tunda ka san cewa ba fahimta zai yi ba.
Za ta yiwu yana ji yana kuma fahimta. Ranka ya daɗe, muna roƙonka da ka gafarce mu, ka kuma sa wa Fa'iza albarka a wannan auren.
Kayya, tun da aka haifi Fa'iza yake sa mata albarka da yi mata fata alkhairi. Kuma na tabbatar da cewa albarka da fata alkhairi da mahaifinta yake mata shi ne yake ƙoƙarin cika.
Allah ya baka lafiya.
Wato mama, ina son aure, amma ina son wadda zuciyata ta aminta da ita, kuma wacce zan iya rayuwa da ita a cikin yarda da ƙauna da kuma aminci.
Ni ma abin da nake so maka kenan Yarima. Ina son ka yi aure, kuma ka auri wacce kake so take son ka.
Ranki ya daɗe. Na ce don Allah me zai hana ki amince min na auri Badariya?
Badariya, 'yar gidan Tafida?
Ai mama, kar ki duba Tafida. Ki duba irin son da nake wa yarinyar. Sannan kuma ita kanta yarinyar nan wallahi tana da ɗabi'u mai kyau mama. Kuma ke kanki mama kin san cewa Tafida bai isa ya canza ɗabi'ata ba don kawai na auri 'yarsa. Sannan mama, nan gaba sarautar Tafida za ta koma hannun wani mutumin kirki. To kin ga mama, duk abin da ake tsoro game da wannan Tafida.
Dakata Mu'azzam. Na lura idan ban amince ka auri yarinyar nan ba, ba za ka yi aure ba har abada.
Eh to mama, ko dai da na yi auren bai zama lallai ne wa matar adalci ba.
Yarima, na amince, na yarda ka je ka auri Badariya, 'yar gidan Tafida, ka mata adalci.
To Allah saka da alkhairi mama. Amma mama, ina so ki amince har cikin zuciyarki.
Ba zan yi maka ƙarya ba, a yanzu dai na amince, har cikin zuciyata kuma ba yanzu ba.
To mama, sai ki mana addu'a da kuma fatan alkhairi.
To, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Amma dai ka san mai martaba baya son auren nan kafin ya haɗu da jarabawa ko?
Eh to, na same shi da maganar, amma ko kaɗan bai nuna min hakan ba. Ya ce min dai ba komai. Sannan ya ce min na je na ci gaba da magana da ita, har yake bani tarihin labarin gidan su Tafida. Sannan yake faɗa min cewa su tsatsan su Tafida mutane ne masu nagarta, wannan ne dai ya zo a cikin wani yanayi na daban.
Kenan za ka yi auren ba tare da ka jira mai martaba ya samu lafiya ba?
Eh.
Shi kenan. Na lura kamar kana zaton kamar mai martaba ba zai tashi ba ko? Shi kenan, ka je ka yi aurenka.
A'a mama, ba haka nake nufi ba.
Haka kake nufi mana. Shi kenan, ka je ka yi aurenka, shi kuma Allah ya ba shi lafiya.
Za ka auri Badariya?
Insha Allah.
Mu'azzam, I am sorry. Gaskiya ne hankali na bai kwanta ba.
To, tun da hankali na ya kwanta ai shikenan.
Shikenan. Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin. A'a, na za ka tafi ne?
Gaskiya tafiya zan yi domin akwai inda nake so na bi.
Yau ba za ka taya ni zaman fada ba ne?
Gaskiya ina ga sai dai gobe in Allah ya kai mu.
To shikenan. Allah ya rufa asiri. Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum. Allah ya taimaki ɗan gwamna.
Wa alaikum assalam.
Ranka ya daɗe. Allah ya ja zamaninka. Allah sa ka gaji mahaifinka. Allah ya taimake ka. Allah ya ja zamaninka. Eh, eh, aminai biyu ba mai shiga tsakaninku, farin wata kashe ƙarfin dare.
Ah, to baba, ni zan wuce.
Ranka ya daɗe, baba kuma?
To, sirikin sarki ai uban kowa ne a gari.
Eh? Ranka ya daɗe. Allah ya taimaki ɗan sarki. Ranka ya daɗe, ka ji fa abokinka abin da yake ce mun baba.
Malam Yusuf, ka fara shafa tafi da labari kenan.
Ranka ya daɗe, labari kuma? Wanda irin labari, ranka ya daɗe?
Labarin auren mu mana. Ka san babban aboki. Na kira shi ne in fara bashi labari saboda su fara shirye-shirye.
Gaskiya.
Saboda ɗazu mama ta amince da auren Badariya.
Ranka ya daɗe, mai ɗakin gabas? Kai ka kai ka kai ka kai. Ubangiji Allah ya ji kanta ba dan ta mutu ba. Allah ya kyautata gabanta da bayanta. Kai, ba abin da zan ce da mai ɗakin gabas. Kai, dole ma in kuka, kukan daɗi. Wai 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 wai, Allah na gode maka, alhamdulillahi.
Saboda haka tafi da gobe sai ka kasance a gida saboda insha Allahu gobe zan turo su Barwa.
Wallahi ranka daɗe, na yafe, na baka ita, ba sai an turo kowa ba. Ka wahalar da kansu kurin a zo a yi maganar ɗaurin aure. Ranka daɗe, to ba hadaya ta kama ka. Daman duk nauyi na naka ne, ranka daɗe. Yau ne ranar da za ka nuna wa abokinka ƙauna. Eh, ranka daɗe, kayan fita amarya na kunya, ranka daɗe, za ta sa leshi, za ta sa shalta, za ta sa kwardodo, za ta sa hula. Ranka daɗe, ni ma babbar riga da yar ciki da wando da riga da jamfa da jauhari da ranka daɗe, har da kuftoci guda 13. Allah ya ja zamaninka. Ɗan kuɗi jikan kuɗi, ai shi idan ya ƙi magana kyauta ce, amsar tambayar kenan. Wai wai wai, ranka daɗe.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban a ƙasar Najeriya, Da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke.
Kai babe, kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na kaki kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi in sira ta ƙi siyawa, kuma datar kamfanin data da nake amfani da su app ɗin su yake buɗewa. To data kake amfani?
Abba, ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Raba Gardama? Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Ran je raba mana gardama.
Ranonet, gidan data, Ranonet.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Lokaci mafi daɗi gurin amarya shine lokacin da daɗaɗɗen girkinta ke sanya angonta nishaɗi. Sai dai kash, ni ban yi dace da baiwar iya girki ba. Hakan shi ya sa duk ranar girki na nake fargaba, saboda uwar gidata ita ce take ƙwace min miji.
Ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Mu taimaki nishaɗin gidajenmu tare da ɗanɗanon Rahama Spices Curry. Insha Allah na daina ƙwace miki miji a ranar girkinki.
Na gode miki yayata. Rahama Spices Curry Powder lalle na yadda yana haɗa kan iyali.
Rahama Spices Curry Powder kenan. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Sannan kuma ga masu buƙatar sari za su iya tuntuɓar mu akan lambobin wayoyinmu kamar haka.
Gobe kenan za mu je ranka ya daɗe.
Insha Allah.
To amma ranka ya daɗe, bai kamata fa ce mu ne za mu je ba. Shi ya kamata ya zo da kansa. Ya ce ya baka yar nan tun da ba fadanka ne.
To amma waziri, mutumin da ake neman abu a wurinsa ai bai kamata a yi kamar ana so sai an masa ƙwace ba ko? Ya kamata dai ku je ɗin saboda shi kansa zuwan yana da muhimmanci.
Za a je ranka ya daɗe. Ai duk abin da kake so, ranka yake so shi za a yi.
Gaskiya ne Barwa.
Salamu alaikum.
Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. An kada da an yi babban baƙo.
Waye ne ka faɗi sunansa mana?
Malam Khalid ɗan karɗe.
Wani Malam Khalid kuma?
Wanda dai ka sani, ban san mai martaba ko zai iya tana da shi ba.
Wai kana nufin Malam Khalid, malamin mai martaba marigayi Idris?
Kwarai da gaske, shi nake nufi.
Haba Sallama, yanzu Malam Khalid ne zo sai an yi masa iso a wannan fadar?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai cewa yake ba zan gane Malam Khalid ba. Saboda ka san lokacin da ya bar garin nan ban fi shekara 4 ba. Kuma malamin mahaifinmu ne sosai. Mahaifinmu yana ba mu labarinsa. A je a ce
Mahaifinku ya mun alkhairi kuma ya riƙe ni tsakani da Allah. Shi yasa na ce ni tun bayan rasuwarsa ni da ƙasar Gosa sai dai na aiko gaisuwa.
Wato Malam Khalid, hakikanin gaskiya mun ji daɗin zuwanka kuma mun yi farin ciki matuƙa da har Allah ya saka tuna da mu.
Kwatsam sai na samu labarin halin da shi mai martaba yake ciki a inda nake.
Allahu akbar. Wato Akaramakallahu, ai rashin sanin inda kake ne ya sa ma ba mu nemo ka ba. Domin da mun sani da inda kake insha Allah da mun je mun taho da kai. Kuma hakikanin gaskiya mun yi farin ciki da zuwanka akaramakallah.
Masha Allah.
Kuma idan babu matsala yanzu ya kamata ka shiga ka je ka duba mai martaba.
Allah taimake mu, ai da shirin haka na zo. Na zo da abokanai na masana sirrin magunguna, musamman itatuwa da kuma addu'o'i. Biyu daga Sudan, ɗaya kuma daga Senegal. Idan an amince, kowanne daga cikinsu zai jarraba irin baiwar da Allah ya masa, sai kuma mu haɗa da addu'o'i.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Insha Allah mai martaba zai samu lafiya.
Insha Allah.
Yanzu abin da ya kamata sai a faɗa liman. Idan an fito kuma a shiga masallaci a ita.
Gaskiya ne, gaskiya ne mutum.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Yaya za a ce mutum da aka fitar da shi har can ƙasan Turawa don samun masa magani, ba a samu magani ba? Su da kansa suka ce mu dawo da shi gida. Sannan ka je ka ɗauko wasu ka kawo su ka ce su masu magani. Kawai ka ce ka kawo su a zo a ƙarasar da shi. Haba Mu'azzam, lokaci kaɗan ne fa ya rage. Ka jira mana, in lokacin sa yayi zai mutu.
Fulani, shin baki gane ni ba ne? Khalid ne fa.
Idan na gane ka kuma sai me?
Idan kin gane ni ko ai baki da hujjar da za ta saki hana ni taimaka mai martaba. Saboda sanin kanki ne duk magungunan da na bar a Gosa ban taɓa kashe mutum ba. Tsakanin da Allah.
Ya isa Malam Khalid. Ka san lamari na mata sai haƙuri. Magani saboda an masa maganin Turawa, hakan yana nufin shi kenan ba za a yi masa na gargajiya ba ko kuma a taya shi da addu'a. Kafin zuwan su Malam Khalid ba a taɓa masa maganin gidan ba, ya warke. Kina ji na, Malam Khalid sai ya shiga kuma sai ya yi duba mai martaba.
Haba Mu'azzam, ka ɗan jira mana, nan da sati ɗaya sai a zo a yi masa magani.
Ba magana sati 2, yanzu zai shiga. Idan kuma ba haka ba wallahi zan sa fadawa su ɗauke ki, domin kin tabbatar da cewa na fi ki kusanci da mai martaba a halin da ake ciki a yanzu ko?
Allah ya taimake Rima, abu abun a hankali.
Kuma je da Allah.
Ranke daɗe. Hayaniya me nake ji?
Idan ba a yi wasa ba, maganar aurenki da Sultan ta riga ta fasu.
Ban gane ba, to me yasa?
Malam Khalid.
Malam Khalid kuma? Umma, waye haka?
Wani shahararren mai magani ne. Lokacin da Sarki Idris yake raye, shi ya kawo shi zuwa garin nan. Bayan rasuwansa, ya tashi ya bar garin. Ba a taɓa yin wata rashin lafiya da Malam Khalid ya kasa warkarwa ba. To kin gani? Alaman kenan na nuna cewa za su ci nasara.
Ranke daɗe, idan na fuskanta kina so ki ce mini mai martaba zai iya tashi kenan?
Tabbas.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah.
Ina faɗa miki, idan ya tashi magana aurenki ya tashi kenan, kina wani alhamdulillah.
Umma, idan ban ce alhamdulillah ba me kike so in ce? Haba, haba. Ce miki fa aka fa zai fa samu, zai fa tashi daga wannan wahalar da yake sha. Ai in dai har ya tashi ko ma me zai faru ya faru. Haba. Ko me zai faru wallahi sai dai ya faru. Allah ya tashi kafaɗinka ranka ya daɗe. Allah ya baka lafiya. Haba.
Ko za ka iya tsayuwa ka jira? Saboda akwai buƙatar mu bincika ko'ina a jikin shi don mu gano sahihin matsalar take damun shi idan ka mana izini.
Akaramakallahu.
Masu aiki da asiri ma ko tsafi suke yin tsirara, barantane ku da za ku yi aikin Allah.
Masha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Tana ne da ake bashi abinci?
Eh, ta nan ne.
To masha Allah.
To malam, ina ganin ya kamata mu fara amfani da magungunan Misra nan domin su ne za su tabbatar mana da ƙinin sahihin abin da yake damun shi.
Na'am.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Chance. Congratulations. Kowa ya daɗa kurɓa mai celebration.
Haba Tafida. Maimakon ka ce mu yi sujjada mu ƙara gode wa Ubangijinmu, sai ka ce mu haɗa kwalabe, sai ka ce wasu Turawa?
Ko ai dole mu yi al'adar Turawa, in an jima ma na Larabci zabi. Domin yattawa baki kalle ta ba, ta yi kama da kalar Larabawa. Ke me isa baki rabuwa da gidadanci ne?
Kwarai ko babu, saboda ai mu jinsin Larabawa ne ko?
Faɗi kanki tsaye Badariya, sanda aka haife ki a Maka da Madina da ruwan Zamzam aka ringa shayar da ki.
Makama ne yake kiran ka.
Ba ni shi, ba ni shi, ba ni shi. A'a, zai sake kira. Maimakon kuma na gabarwa ko Galadima, oki gashi nan ya kira. Hello? Ranka ya daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam Khalid kuma. Makama, dan girman manzan Allah. Kaga ba mu taɓa yin wasa da kai ba. Dan Allah ka gaya min gaskiya. Iye? Shi kenan ya kashe wayar. Tabbas idan Malam Khalid ya zo garin nan, ai mai martaba kuma ya tashi. Ke bari in gaya miki gwamma, idan kika ga mai martaba bai tashi daga jinyar nan ba, to har abada ba zai tashi ba. In dai Malam Khalid ya zo kan mutum, ai kamar yankan wuƙa ne.
Wa zai tashi shi?
Allah, ta sanadiyar Malam Khalid.
Wai wani Malam Khalid kake magana ne?
Malam Khalid dai da kika sani wani mashahurin malami ne wanda muka yadda da shi a garin nan.
Yaushe Malam Khalid ya dawo garin Gusa?
Kamar yadda kika ji, ni ma yau na ji. Idan har mai martaba ya tashi, wallahi kashi na ya bushe. Babu auren Badariya da Mu'azzam, babu na Fa'iza da Sultan.
In dai da gaske Malam Khalid ne ya zo, to fa sai dai mu ce mai martaba Allah ya ƙara lafiya.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin mota, bismillah ni biki. Aure babu abin da zai hana na auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata ruƙiya yanzu sai mata ruƙiya. Wallahi babu wani aljanna. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ko ni ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne. Me yasa ka min alƙawari ba za ka yi ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Me aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya kisa ba.
Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it. Me zan zauna in yi maka? Ka ki ka bari a saki yayan nan. Kika ce wadda nake auren wani gidan wani sahabi. Cin mutunci na yau daban na gobe daban. You hear that? I knew it. Ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Qur'ani, ina zikiri.
Jamilu, get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne, halak malak.
Kai haƙuri, Jamilu.
What a conspiracy. A father and son conniving against me. Haba mun. Haba mun. Haba.
Ba shi kai ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi bakin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kin yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni.
Malam! Malam!
Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kadai na san abin da nake ci.
Ina son ga
No, sunanta Fatima.
Ko ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce barki aka yi jinya ta asufawa ba?
Fatima, sa'an ki ne fa. Sa'an ne fa. Fatima.
A tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam Dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ki haƙuri ki amince da ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki, in saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alƙawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alƙur'ani ba. Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa. Wannan tsakaninsu ne da Alƙur'anin da kuma wanda ya sauke Alƙur'anin.
Inna lillahi wa inna.
Ni na taɓa aurenta. A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita. Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me? Ba ta cikakken ilimin addini ba. A wannan iskanci ne. Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a tauye min haƙƙi. A mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba.
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana daga gida ba ma son mu ƙara ganin ka.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, har yanzu fa bai fara motsi.
Za ka ji na ce alhamdulillah, ni na ga abin da na gani a cikin idanuwansa. Insha Allah mai martaba zai tashi. Mu kuma tun da mun gama abin da za a yi sai mu ƙyale shi ya je ya bacci. Amma kuma kai za ka iya tsoya tare da shi, mu za mu tafi.
Akaramakallahu shi kenan. Ku je madaki zai ba ku masauki.
Masha Allah, masha Allah. Allah ba sarki lafiya. Masha Allah. Alhamdulillah.
Akaramakallahu gashi ya ƙara ƙibta ido.
Zai fiye da haka ma an jima, guba ce muguwa aka bashi. Amma ta fita, ai kai ka gani a fitsarinsa da kashinsa.
Gaskiya ne akaramakallahu. Ni ma na gani abun ko kaɗan babu kyan gani.
Mu'azzam ya gaya min cewa ya ɗan buɗe idon shi kaɗan ko?
Amma ai daga lokacin bai sake wani motsi ba.
Insha Allah bacci yake.
Wataƙila.
Allah zai tashe shi in Allah ya yarda.
Insha Allah.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من
Mu'azzamu.
Ranka ya daɗe, kamar ka kira ni.
Eh, ni na kira ka. Ina Malam Khalid?
Gani ranka ya daɗe.
Amin, na gode Malam Khalid.
Ba komai, ba komai, ba komai ranka daɗe, ba komai. Na dai ƙara maka lafiya. Na ƙara maka lafiya.
Mama, mama, Fa'iza ku shigo ya farka.
Alhamdulillah.
Abba sannu. Sannu ya jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara afuwa.
Sannu mai martaba.
Waye wancan?
Mai ɗakin gabas ce.
Ranka ya daɗe, ina da wani labari wala Allah zai iya ƙara faranta maka rai. Duk da dai bai ba da damar a faɗa ba, kuma bai hana faɗa ba, don haka ina da damar faɗa.
Akaramakallahu waye?
Yarima Bello.
Yarima Bello kuma?
In ƙwarai kuwa. Yarima Bello ne, ina can cikin ƙauye a Sahara can ƙasar Libya. Shi ya lalubo inda nake kuma ya bayyana mana halin da mai martaba yake ciki. Muka kuma shawarta da shi cewa duk inda masana magunguna suke, ne ƙoƙari mu haɗu da su domin a zo a taimaka mai martaba.
Allahu Akbar. Dama Yarima Bello yana nan da a raye.
Mai martaba ƙwarai ko yana raye, amma tun ramuwa da shi daga Libya ban san inda ya yi ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ko a haka yanzu na ji daɗi, hankalina ya kwanta tunda har na samu labarin ɗana Bello. Allah na gode maka.
Allahu Akbar. Na ji daɗi. Yarima Bello bai manta da ni ba. Ku ba ni abinci.
Akaramakallahu, za a iya bashi abinci ya ci?
Za a iya bashi abinci. A yanzu ƙarfin ƙwarin jiki kawai ya rage masa, amma kada a bashi mai sanyi. Abu mai sanyi kada a bashi.
Insha Allah.
Dukkanin abin da aka faɗa a gabana na ji, na saurara. Sai dai ba ni da ƙarfin mayarwa, sannan kuma ba ni da dabarar hanawa.
Ranka daɗe. Don Allah ka gafarce.
Na san na faɗi abubuwa da ba su da daɗi a gabanka.
Ki daina kuka Fulani, kar ki damu. Na yafe miki, ba yafe mana gaba ki ɗaya.
Kai haƙuri Daddy. A yafe mana don Allah. Kai haƙuri.
Ba ki min komai ba Fa'iza. Ma'azzam. Sannu da ƙoƙari. Na gode. Ka yi ƙoƙari. Mai ɗakin gabas. Sai haƙuri. Sai haƙuri.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya taimake ka. Yanzu sai ka kira su sarkin Yamama su haƙura da wanda za su turo akan za a ba da auren nan da Fa'iza.
Dakata Ma'azzam. Ba dai an ba su ba.
Ranka ya daɗe. An bayar amma akwai.
Amma me? Ai mu a tsarinmu dukkanin abin da masarautar kusa ta bayar har abada ba za mu bi shi mu karɓo shi ba. Faiza, ba dai kina son Sultan ba? Ke ma kina son auren ai?
Eh, ina so ranka ya daɗe.
To ai shi kenan. Sai a ɗaura auren kawai. Amma kuma akwai wani sharaɗi guda ɗaya. Ba na fatan komai. Amma dukkanin abin da ya faru to ku kuka da kanku. Kuma ni Suleiman ba zan taɓa bi in kashe auren 'yata da kaina ba. Sai dai idan mijin ne ya ce baya son ki ya sake ki. Yarima.
Allah ya taimake ka.
Kai ma kana son 'yar gidan Tafida?
Eh, ina so, amma ni nawa mai sauƙi ne. Idan ka ce a bari ma yanzu za a iya bari.
Na amince, amma naka mai sauƙi ne kamar yadda kai ma ka faɗa da kanka.
A'a ranka ya daɗe, da an dai bari ka samu lafiya tukunna.
Mai ɗakin gabas, na san abin da nake, ki ƙyale. Na muku fata Allah ya ba ku zaman lafiya gaba ki ɗaya. Yanzu abin da ya rage min shine ƙarfi nake so in samu. In dawo kan ƙafofina sosai saboda in fara binciken inda Bello yake. Allah Sarki Bello, ashe kana sane da halin da nake ciki.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin mota, na ga miki. Aure babu abin da zai hana na auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata roƙi iyayen sai mata roƙi. Wallahi babu wani aljanna. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ko ni ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne.
Me yasa ka min alƙawari ba za ka yi ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Me aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya riƙe ba.
Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it. Me zan zauna in yi maka? Ka ki ka bari a saki yayan nan.
Kika ce mun da nake auren wani ƴar gidan wani sahabi. Cin mutunci na yau daban na gobe daban.
Did you hear that?
I knew it. Ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Qur'ani, ina zikiri.
Get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne halak malak.
Kai haƙuri, Jamilu.
What a conspiracy! A father and son conniving against me.
Haba mun, haba mun, haba.
Ba shi kai na ka da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi bakin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni.
Malam! Malam! Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kadai na san abin da nake ci.
Ina son ga
No, sunanta Fatima.
Ko ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce barki aka yi jinya ta asufawa ba?
Fatima, sani ki ne fa. Sani ne fa. Fatima.
A tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam Dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ke haƙuri ki amince da ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki, in saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alƙawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alƙur'ani ba. Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa. Wannan tsakaninsu ne da Alƙur'anin da kuma wanda ya sauke Alƙur'anin.
Inna lillahi wa inna.
Ni na taɓa aurenta. A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita. Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me? Ba ta cikakken ilimin addini ba. A wannan iskanci ne. Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a tauye min haƙƙi. A mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba.
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana daga gida ba ma son mu ƙara ganin ka.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu. Wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data. Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.